To fa, a yanzu ƙasar Burkina Faso ta ciko motoci da kayan abinci tab, wanda kimanin yawan motocin ya kai kusan motoci guda 100, wanda suka ciko motocin da kayan abinci domin tallafawa ƙasar ta Nijar. A yanzu dai wa'annan abincin da suka tafi kaiwa sun tafi kai shi ƙasar ta Nijar. Ko da isar wannan abinci ƙasar ta Nijar, shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin wanda ya juyin mulki a ƙasar ta Nijar ya nuna babban farin cikinsa a bisa ga wannan tallafi da maƙociyar ƙasar ta kai mata, wanda take bayyana cewa ta kai wa ƙasar ne ita kawai tallafi domin ta taimaka wa kanta. To amma dai mutane da yawa sun ce abin da wannan ƙasa ta yi Burkina Faso abin a yaba mata ne. Idan wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A halin yanzu dai ƙasar Burkina Faso ta dirfafi jamhuriyar ƙasar Nijar ɗin da kayan abinci domin kai wa ƙasar don tallafa mata da irin matsatsalun da suke faruwa a ƙasar, da yadda maƙotan ƙasar da suka juya mata baya don ganin ta yi juyin mulki da kanta, wanda sojojin ƙasar suka taimaka mata. Ko da jin wannan, shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin da ya ga wannan abu da ya faru, shi kansa ya ji daɗin wannan abu da ya faru. To amma a yanzu dai kuma hukumar ECOWAS ita ma ta ji haushin abin da wannan ƙasar Burkina Faso ɗin ta yi, wanda ta ɗibi kayan masarufi ta kai wa ƙasar ta Nijar domin ta taimaka mata. To amma a yanzu kuma ƙasar Burkina Faso ɗin ta bayyana cewa ita ta yi wannan abu ne kawai domin ƙasar Nijar ɗin ta duba ta ga irin halin da take ciki. Sannan kuma a gefe guda za ku ji cewa har yanzu dai wa'anda suke da kaya a ƙasar ta Nijar sun koka dangane da yadda ake wulaƙanta su a ƙasar ta Nijar, ake musu korar cin mutunci da korar wulaƙanci. Sannan kuma kayansu har sun fara lallacewa a bisa wannan juyin mulki da aka rufe bodojin tsakanin ƙasashen Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa har sun yanke hulɗoɗinsu da suke tsakanin ƙasashen guda biyu. To amma dai a yanzu babu abin da za mu iya cewa dangane da abin da yake fitowa daga bakin Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya jawo wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar, ya bayyana wa cewa masu kayan nan da har yanzu ba su fitar da su maƙotan ƙasashe sun siyar da kayansu ba, ya ba su haƙuri da cewa su yi haƙuri, nan da wasu 'yan lokuta ƙarshen wannan abu zai zo. In Allah ya yarda za a samu a sulhunta. Amma dai kar dai ku manta, duk juyin mulkin da aka yi shi ya wuce 24 hours ya zama juyin mulki. Amma kuma dalilin da ya sa hukumar ECOWAS take so ta tsoma kanta a cikin wannan lamari, su ma shugabannin ƙasashen guda biyu wa'anda suka tsoma kansu a cikin wannan lamari na ƙasar ta Nijar, wani labari ya bayyana cewa su ma suna jin tsoron kar haka ta faru a kansu ne a musu wannan juyin mulki. To dai ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.